Ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Fadime, littafi na 1 da 5. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, mun kwana ne a littafi na 1 da 4 a daidai inda me kika yanke yanzu? Na ga me yake nema, kowaye tabbas akwai alaka tsakaninsa da zuciyarki, ya kuma san ki sosai. Sai dai abin tambayar shine yaushe har aka ɗauki jakata aka zare sabulun ban sani ba. Ban tsaya a ko'ina ba daga gidan Sagir, ban kuma tuna na haɗu da wasu a hanya ba. Ta yi shiru cikin zurfin tunani. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, to kuma ɗaura kenan dan jin yadda za ta kaya. Oh my God, Ammi, sanda zan kai Abbati kin san mun manta kek ɗinsa? Na kusa fita daga gate ɗin layin nan na tuna. Sai na bar shi a motar na dawo da kafa nan gidan na ɗau kek ɗin. Kenan sa'ad da na bar jakar a motar wani ya halarci Abbati ya buɗe jakar tawa ya ɗauki sabulun? Damn it. Ina ta aikata kuskure, but please ki taimaka ki tuna waye Bilisco a rayuwarki. Saboda kowaye Abbati ya san sa, yana da wayo. Da bai san sa ba, ba zai yarda a shiga motarsu ba. Idan na zo kuma zai faɗa mini ko da a ce ya gargaɗe sa akan kar ya faɗa ɗin. Na rasa tuna waye Bilisco a baya. Ban tuna wani mai suna irin haka ba. Ko zaman da na yi a karyar Iman babu kowa Bilisco, duka sunayensu na Musulunci ne. Abbati kuma dan ya san shi ba mamaki. Kar ki manta da irin haka ma ya san Sagir. Wa ya sani ko wannan ɗin ma a makarantarsu yake, ko ma dai waye. Ban yanke shawarar rabuwa da zoben masoyina ba saboda tsoratarwarsa, amma ya san Abbati fa yana raye. Me kike tunani zai yi kan hakan? Ba mu san iya adadin abin da ya sani kanmu ba. Idan muka fara yi masa abin da yake so tun yanzu, to ba fa zai fasa neman wasu abubuwan ba. Ta yiwu ma wataran kanmu zai zo nema. Idan kuma ba mu yi masa abin da yake so ba, ya je ga 'yan sanda ya tona mana asiri fa. Hakuri za ki ki ɗau zoben kamar yadda ya buƙata, ki jefa masa a sharar, ni kuma in je a yanko mini mukullin da zai sada ni da cikin gidan Sagir na duba barimana. Don ni wannan ne damuwata kaɗai. A cikin kwakwalwarta nake fahimtar ramar. A cikin kwakwalwata nake fahimtar ramar da wuyana ya yi cikin daƙiƙan da ban ganta ba. A kaf rayuwata babu abin da nake tsoro irin zaman prison. Wallahi ba zan yi hakan ba. Ta furta da kaushi tana tashi zuwa ma'ajiyar landline ɗinsu. Bugu biyu aka ɗaga. Zan turo maka hoton wani zobe yanzu. Ina so cikin awanni 5 ka zagaya duka kasuwannin garin nan ka nemo mini irinsa sak. Idan ma babu aka baka tabbacin akwai a wani garin, ka yanki tiket ɗin jirgi ka tafi can ɗin. A yau nake so ba gobe ba. Ko nawa ne zan siya. Ta ajiye wayar tana sauke idanunta cikin na Linda. A tare suka yi murmushi. Linda ta ɗaga hannu biyu tana mata jinjina. Sai dai a cikin wani sako da ke can cikin zuciyarta take jin kamar wani kuskuren za su sake yi. Dungulmin hannunsa ya ɗaga yana kallo, a hankali ya saki murmushin da bai kai fatar baki ba. Ya dire kallon nasa kan karyayyar yatsan kafaɗarsa da ficewarsa ya saka shi zama mai yatsu huɗu. Ɗaya hannun mai lafiya ya miƙa ya ɗau kofin kofi ɗin da ke gabansa na tururi ya kurɓa. Ya ji yajin cittar da aka dafa da shi ya wuce har cikin kansa. Kana ya waigo yana sauke manyan ƙwayoyin idanuwansa kan na yaron da ke tsaye a gabansa. Yaushe za a yi zama na biyu a kotun? On 22 Oga. Na Makarfi fa, kamar ya fara ankara ana bibiyarsa kafin ya fara tunanin aiwatar da wani abin. Ya kamata mu gama namu aikin. Good, haka nake so. Dama ya gane ana bibiyarsa. Kamar ya oga. Hakan ai kuskure ne. Kuskuren nake so ya faru. Ya wasikun duk sun isa gare ta? Eh, sun isa. Na san zuwa yanzu ta yanke shawarar bin umarninka. Je dai yana kewaye unguwar yana kula da kowane motsinsu. Ba za ta yi abin da nake so ba. Tsakanin ni da ita ban san wanda ya fi buƙatuwa da zoben ba. To ya za ta yi?
Alhalin mun san abin da babu wani mahaluki da ya sani nata. Za ta nemi wani irinsa, she is very smart, amma ba ta san hakan kuskure ba ne ga rayuwarta. Kuskuren nake so ta yi ai, za kuma ta yin. Saka mini sabon sim ɗin a jikin wayata ka bani, ya furta yana kara kurɓar kwafi ɗin. Allah sarki, wannan kenan, to kuma wannan shi wane ne? Comment fa, likes. Ku ci gaba da yi sosai. Duk kuma wanda yake bako zuwa channel ɗin nan, please, kada fa ya manta da subscribing. Comment da kuma likes suke kara mana ƙarfin gwiwa. Dan Allah, yanda ake faranta muku kuma ba za ku faranta mana ba? Ku kokarta, please. Kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya a cikin wannan ɗan littafin mai taken Fadime. Muna dai cikin rikita-rikita. Kuma je zuwa. Karar da wayar ta ɗauka shi ne ya saka ta tafiya da sauri ta ɗaga kiran tana sauke ajiyar zuciya. Ya har yanzu shiru? Baka iso ba? Madam, ki yi haƙuri, sai da na shigo cikin unguwar wasu mazaje biyu suka tare ni da wuka, suka ƙwace min zoben, yanzu haka sun kumbura mini ido. Ya ilahil alamina, ni kam na shiga uku. To yanzu kana ina? Sun ce idan ina son ganin yarinyata ta gama nursery da idanunta, kar na kara gigin takowa unguwarki, ko ma na kara samo irin zoben. Madam, ki haƙuri, ba zan iya ba gaskiya. Na gode, zan turo miki da sauran canjinki na account. Kit ya kashe kiran. Ta waigo tana kallon Linda da ta gama shirin fita ɗauko barima. Ya taho da irinsa sun karɓe, suna cikin unguwar nan. Kowaye, kowane ne shi ya gama shirya mana Linda, ya kuma san ni farin sani, tunda har tunaninsa ya bashi ba zan ba da nawa ba. Zan nemi wani irinsa ne. Kafin Lindar ta buɗe baki ta yi magana, wayar da ke cikin jakarta ta ɗaukara har sai da ta ɗan firgita kamar ba shi ne ringing ɗinta ba. Allah shaida, daga safiyar zuwa yammacin ranar ta gama firgita da kowane irin ringing, musamman ma na kararrawa. Don haka ta share kiran har sai da ya katse wani ya kara shigowa cikin shirunsu tamkar babu rayuka biyu a gun. Har bana son ɗaga waya, gani nake kamar ina kaiwa kunnena za a ce "You are under arrest." Tsaki Fadime ta ja, sa'ad da duk kika shirya wannan ketar, me yasa baki tunanin hakan zai iya faruwa ba? Ki ɗaga kiran kawai, daga yanzu zuwa lokacin da komai zai kare ba fa za ki samu baccin awa 3 cikakke ba. Ni damuwata kada dai ramin muguntar mun yi shi wakeke ne da zai rubtar da mu. Koma dai menene zan shanye, ko me da zai zama silar raba ni da ɗana. Allah ya tsayar mana a haka. A hankali ta zuge jakar ta zaro wayar da ke ta kara. Kirjinta ya buga da ƙarfi ganin private number. A sannu sassanyar gumin ya yanko mata, ya bi tasirin hancinta yana ɗiga kan wayar. Rintsa idonta ta yi da ƙarfi tana kai wayar kunnenta. Miƙa mata wayar. Miƙa mata wayar, aka furta a kausashe. Da sauri ta miƙe tana isa ga Fadime ta bata. Ki ake nema. Karɓa ta yi ta kai kunnenta. Ki duba WhatsApp, na ajiye miki kyakkyawan sako. Gama gani sai na kira ki. Buɗe WhatsApp ɗin ta yi da sauri, sakonnin rubutu rubutu suka fara shigowa. A sannu idanunta ya kai kan wata namba mai ɗauke da code ɗin Ghana. Hotuna guda biyu sun shigo, buɗewa ta yi, ta ga abin da ya saka ta lalubar kujera ta zauna tana ambaton Allah. Hoton Yaya ne da Abbati a gefen wani hakeken kabari yana karasa warware farin likkafaninsa. Ɗayan kuma Yaya ne riƙe da hannun Abbati za su shiga cikin gidansu na Makarfi. Kamar mai tsoron wani zai fisgi wayar ya gani, haka ta kankame wayar tana deleting hotunan. A sannan ne kuma kiran ya kara shigowa, ta ɗaga jikinta na rawa tana buɗe hands free. Na san zuwa yanzu kin gane mai magana da kuma manufar hotunan da na tura. Ba sai na ɓata bakina wajen yi miki jawabi ba. A karo na farko na umarce ki da ki abu, kina ƙoƙarin gwada mini duniyanci yanda kika saba. Idona a buɗe yake tar kanki, Fati.
Ki cire zoben nan kamar yadda na baki umarni, ki je ki ajiye shi a kan bolar. Shi kaɗai ne abin da na nema. Wallahi kin ji na rantse, kar ki kuskura ki ƙara irin kuskuren nan. Watsa hotunan nan a duniya daidai yake da saka zare cikin allura a gurina. Kar kuma ki zaci su kenan, ina da su har kala 10. Kar ki yi mamaki idan na ce miki ina da har wanda yayanki ke zirarawa yaronki allurar ma. Ina fatan kin gane. Waye kai? Kalmomin suka fito a kakkarye zuwa cikin kunnuwansa. Your father, ya furta a disashe yana kashe wayarsa. Ba zagin da ya yi ba ne ya fi mata ciwo, yanda kowace gaɓa ta jikinta ta tabbatar mata da ta taɓa sanin muryar amma ta gaza tuna mamallakinta ya fi mata ciwo. Dafe kanta ta yi tana rintsa idanunta da ƙarfi, ji take kamar ta fasa ihu. Ko za ta tuna, tabbas ta san muryar, sai dai a ina? Ta gaza tunawa, ganin kanta zai fashe a banza ya saka ta ɗagowa tana sauke dubanta kan Linda da ke can gefe ta takure jikinta. Wato tsoron Linda na ba ta mamaki. Gashi dai ita ta jawo komai, ba kuma ita aka nema da ta cire wani abu nata mai muhimmanci a rayuwarta ta bayar ba, amma ta fi kowa firgicewa don kuwa ta fita hayyacinta. Ji yadda yini guda ta yankwane kamar wata tsohuwa. Tsaki ta ja a kasan zuciyarta tana lalubar hannunta mai zoben. A karo na farko da zafafan hawaye suka zubo mata, ta yi Allah wadai da wannan masifa da Linda ta ja musu. Ji take kamar jininta ake zuƙa, a haka ta zare zoben tana damƙe shi cikin tafin hannunta. Linda ta bi ta da kallon mamaki. Lallai bala'i ya yi bala'i tun da ta yarda ta cire zoben nan. Bata bi ta kanta ba, ta buɗe ƙofar falon ta fice. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana gode wa Allah da bata ce ta zo su je ba, don ita yanzu ko mutuwa ba ta fatan ta ɗauke ta a wajen gidansu. A hankali take takawa cikin sanyin magaribar da ke busowa. A haka ta karasa jikin abin sharar ta ɗora zoben akan tiren bolar tana rintsa idanunta. Hawaye na ɗiga har a yatsar kafarta. Ji take ta gama tozarta masoyinta Mamuda duniya da lahira. Share hancinta da ke yoyo ta yi, ta sunkuya tana ɗaukar kwalin sabulun da ta hango a ɗan saƙon durom ɗin. Buɗewa ta yi, ga mamakinta mukullin ne da sabulun a haɗe. Kenan har sun yanko musu mukullin? Wannan ya nuna mata ba guda ɗaya suka yanko ba, su ma suna da wasu. Wani murmushin takaici ya ƙwace mata. Kowa yake wasa da su ya cika ɗan iska marar mutunci. Jifa ta yi da kwalin da sabulun ta wuce da makullin zuwa inda ta fito. Linda. Allah sarki, wannan kenan. Karfe 9:04 daidai ta wanzu a ƙofar gidan. Gyara zaman miniskirt ɗinta ta yi. Ta taka a hankali zuwa jikin ƙofar, sai da ta waiga hagu da dama ta tabbata babu wani mahaluki da ke lura da ita. Tukunnan ta zura makullin tana murɗawa sau biyu ya buɗe. Ta cusa kanta zuwa ciki tana bayyana a tsakiyar falon. Lalubar makunni ta yi da sauri ta kunna, haske ya wadaci wurin. Rufe ƙofar ta yi tana sauke ajiyar zuciya tunda ta fito sai yanzu ta ji hankalinta ya kwanta. Siririn gyalenta ta zame daga kanta ta ajiye saman kujerar, ta duka ta zare dogon takalminta mai igiya. Tukunnan ta bazama cikin gidan tana dube-dube. Ita ce can kasan gado, ita ce kasan kafet, ita ce jikin labulaye, babu wani alamar barima a gun. Falon ta kara dawowa tana zama saman kujera. Hannunta ya sauka kan tarharta da ta ajiye. Wani tunani ya ɗarsu a ranta. Da sauri ta miƙe da tarhar a hannunta, ta kama goge duk wani abu da ta san hannunta ya taɓa. A hankali ta isa gaban ɗakin falon, nan ma ta goge, ta buɗe ta shiga ciki. Ta tsaya a madubin da ke jikin sink tana kallon kanta. A sannan ne ta ji ta taka wani abu mai ɗan tsini. Da sauri ta duka sai ga barimarta na dalle mata idanu. Wani farin ciki ya ratsa ta har sai da ta yi wani ɗan ihu. Ta yi sauri kuma tana toshe bakinta, fitowa ta yi, ta kara goge duk inda ta taɓa, ta cusa barimar a jaka da tarhar. Ta zura takalminta Za ta fita hankalinta ya kai ga kicin. Kishi take ji. Rabanta da sa wani abu mai kyau a cikinta tun daren jiya. Karasawa ta yi ta zaro tarharta ta naɗe hannunta da shi, ta buɗe firij, idanuwanta suka yi arba da Shani. Yawunta ya guda, zaro shi ta yi ta ajiye kusa da snack. Rufe firij ɗin ta yi, ta warware tarharta, ta ɗora a kai, ta kara gyara zaman vest ɗin jikinta, ta ɗauki lemunta ta buɗe ta kai baki. Daɗinsa ya ratsa ta, idanunta a lumshe a haka ta ji kamar an doka guduma a tsakiyar kirjinta. Ta buɗe idanunta tar, tana kallon ƙofar da take ji ana motsi. Ajiye gwangwamin lemun ta yi a hankali tana yin baya cikin rashin sanin abin yi. Idan ba kunnuwanta ke mata karya ba, motsi take ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gidan a shigo. Waige-waige ta fara yi tana riƙe mararta da take ji ta kulle. Cikin ɗauke numfashi ta buɗe kantar kasa, bata jira kwakwalwarta ta gama lissafa girmanta ba, ta cusa kanta ciki, wata kusa ta cika bayanta, a haka ta toshe bakinta, hawayen azaba na fitar mata. Da kyar take numfashi, haka ta ja kofofin kantar biyu ta rufe. Ta ɗan wani layi tsiriri da ke tsakanin murfin biyu take hango hasken kicin. Insha Allahu ba za mu rasa wani abun ba, kar ka wani damu, Allah yana tare da mai gaskiya. Haka tsakanina da ku babu godiya, Sagir ya wuce duk yanda kake tsammani a gurina. Cingam ta furta wa yaya da ke ƙoƙarin buɗe ƙofar. Allah ya sa, godiya kam dole mu yi miki, kin mana kirkin da ba kowa zai iya ba. Bismillah shigo. Tana shiga falon ta baza manyan kofofin hancinta tana shakar iskar falon. Wow, kana jin kamshin mutuwa? Babban mutum ya yi sororo yana dubanta tamkar mai tunanin mayya ce. Yo, idan ba maye ba, wa ke jin kamshin mutum? Amin, tana shiga falon ta baza manyan kofofin hancinta tana shakar iskar falon. Sannan ta furta, wow, kana jin kamshin mutum? Babban mutum ya yi sororo yana dubanta tamkar mai tunanin mayya ce. Yo, idan ba mayya ba, wa ke jin kamshin mutum? Oh, sorry, I mean ka ji kamshin turaren Pinky? Na mata ne. Hala dai Sagir turaren mata yake sakawa. Za ki fi ni sani ai, ke da kuka yi karatu tare, ya furta yana ajiye mata murmushi. Oh, kamar ba a Naija ba, ta furta tana kai hannunta ga makunnin falon ta kashe, ta kuma kara kunnawa. Ina nufin kamar ba NEPA. Ina nufin kamar ba NEPA ba kuke barin wuta a kunne alhalin ba ku cikin gidan? Ganganci ne wannan. A kowane lokaci za su iya kawo wuta mai ƙarfin da za ta haddasa gobara. Ni idan zan fita daga gidana mita gaba ɗaya nake rufewa. Shiru yayi yana nazari kafin ya ɗago da sauri yana kallonta. Ai kuwa da na zo da safe babu abin da na bari a kunne sai firij. Na kashe duka ƙwayoyin gidan nan. Kai ba dai wani ya shigo ya kunna haka ne, ta karashe masa zancen. Shi ne kuma kamshin da na ce maka na ji ina shigowa. Akwai alamun kowaye bai yi nisa da mu ba. Amma ki ai yana guri. Dariyar da ta yi ya saka shi yin shiru yana karewa takunta na gajeru kallo. Kayya ga muni har muni amma sai dai kwanya. Jifa ya kusa ninka shekarunta amma bai iya tunanin da ta yi ba. Zama ta yi kan kujera tana ɗora guntuwar kafarta mai ɗauke da dogon takalmin kan ɗaya. Ai ba abin mamaki ba ne idan ka yi la'akari da yadda aka shigo har cikin gidan aka ɗauki motarsa. Wannan ƙarami ne cikin shirinsu. Kowaye kuma ya yi inkarin zanzo. Akwai kuma abin da ya manta a nan ɗin. Shi yasa ya dawo ya ɗauka don idan na zo kar na samu kome. Wannan kamshin turaren da na ji kuma shi ne ya sake bani tabbacin da akwai mata a cikin shirin. Amma me ya haɗa Sagir da mace da har za ta kulla masa wannan kaidin? Hu ta furta tana kara zaman tabaranta da ke taimakawa nanannen hancin ta tsayi. Ka san an ce rana dubu ta ɓarawo, rana guda ta mai kaya. Idan da rabo sai ka ga Allah ya toshe musu wata basirar sun yi kuskuren da zai fallasa wani abin Bari dai mu gani. Ta miƙe tsaye tana kewaye falon, shi kuma ya take mata baya tun daga uwar ɗaki har toilet ba ta bari ba. Sai dai babu wani abu da zai nuna wani ya shiga gidan. A haka har ta gangara kicin, idanunta suka sauka kan gwangwamin shani da har yanzu da sauran raɓa jikinsa. Wani sassanyen murmushi ta sake tana isa ga lemun. Ka ga tun lemun safe da ka sha har yanzu da sanyinsa? A'a, ni da na shigo babu abin da ya haɗa ni da firij. Kai, amma fa da mamaki, a ce duk iya takun nan nasu su bar abu mai muhimmanci irin wannan? Toshewar basira kenan, ta furta tana saka safa a hannunta. Ta ɗauki gwangwamin tana kare masa kallo. Amma barista, anya kuwa mu kaɗai ne a cikin gidan nan? Kin ga fa kamar yanzu aka sha shi. Zo ka ga, ya Rabbi, dole baba ya dawwama shi mini albarka. Matsowa yayi yana duba abin da take nuna masa. Shatin jan baki ne ɓaro-ɓaro a bakin gwangwamin. Ka ga zance na ya fito ko? Akwai mace a cikin wannan lamarin. Na yarda kam, amma yanzu ta yaya za ki gane wanda ya yi amfani da wannan ɗin alhali ba ki da shaidar wani abu nasa? Murmushi ta yi idanunta na sauka saitin da Linda ke ɓoye. Gunta kurawa ido kai ka ce ta san da wani a ciki. A hankali kuma ta juya tana kare damƙe gwangwamin a hannunta. Kar ka damu, akwai waɗanda na daɗe ina zargi dama. Zo mu tafi. Wannan kawai ya ishe ni. Sagir nake son gani yanzu. Su waye? Lokaci zai zo da za ka san su. Ta furta tana mai ficewa daga kicin ɗin. Sai dai da a ce ta kara sakin biyu tana kallon durowa da ta kula da wani ruwa mai yelo-yelo da ke fitowa ta kasan yana malala a kasan kicin ɗin. A tun lokacin da Linda ta ji ta ɗauki gwangwamin lemunta, mararta ta gaji da rikon fitsarin da ta sake shi, ba don ta yi ƙoƙarin toshe bakinta ba, da babu abin da zai saka su jin saukar numfashinta da ta fara jansa kamar mai asma. Kuskure ne ta yi, sai dai fa ko karen hauka ne ya cije ta ba za ta yadda Ammi ta san wannan wautar da ta yi ba. Za ta yi ƙoƙari ganin cingom ba ta samu wani shaida na hannunta ba ko wani abu nata da za ta haɗa da gwangwamin ya zama iri ɗaya. Ta tsinewa kanta ya fi sau 50 na kwaɗayin da ya saka ta taɓa firij har ta kai ta ga ɗaukar wani abu a ciki. Sai dai ta rasa gane dalilin da ya sa take ta aikata kuskure. A haka ta fito tana dafe bayanta da kusa ta fasa. Sunkuyawa ta yi da ƙyar tana goge fitsarinta kafin kuma ta tattara yanata yanata ta fice daga gidan. A ranta take jin ba ta fatan wata kaddarar da za ta kara haɗa ta da ilahirin unguwar ga baki ɗayanta ma. Allah sarki, wannan kenan. Can ko ɗaya ɓangaren Sagir fa ba mu san yaya ba, kuma je zuwa. Sagir sai da ya gama kare mata kallo kana ya karɓi 'yar kulan hannunta da ta gama shan bincike kafin ya yarda ta iso masa. Buɗewa ya yi, daddaɗan kamshin abincin ya daki hancinsa. Dambun shinkafa ne irin wanda yake so. Limshe idanuwansa ya yi yana jin anya akwai wanda ya gama sanin lagonsa irin Zubi. Tattare hannun rigarsa ya yi ya fara kai loma. Sau uku tana buɗe baki za ta yi magana sai ta fasa. So take ta meƙe murya yadda za ta yi daɗi a kunnensa, amma ta gaza. Tun daren jiya ta zauna gaban TV ta kamo tashar Turawa tana sauraron su. Tana gyaɗa muryar da za ta yi wa Sagir magana yau wacce za ta ɗau hankalinsa ya ba ta dukkanin nutsuwarsa. Ta kuma samo guda ɗaya, sai dai ga mamakinta da ta iso gabansa kome ya ƙwace mata. A hankali ta yi gyaran murya ta yi tana yin kasa-kasa da idanunta. Fatan zuwa yanzu ka tuna wanda ka haɗu da shi a wannan da ƙwarewar da ya yi ya saka ta tashi da gaggawa tana miƙa masa ruwa. Allah ya sani. Ita ta kwarar da shi. Jiya tana magana tamkar an shaƙe ɓera. Ban da ƙeta yana cin dambu za ta meƙe masa murya, ai sai ya shaƙe shi. Haba Zubi, yau me ke tare? Don Allah ki magana yadda zan fahimta. Kai, Zubi, me yasa ke kan komai kika yi ba kya burgewa ne? Ni kan kina burge ni.
Ku fa, Zubi na burge ku ko ba ta burge ku? To wai ni kam ma tukunnan ina so in ji sharhin ku akan Zubi. Kuna son ta da Sagir ko ba kwa son ta da Sagir? Guntuwa ce fa, wato wada. Ko da yake an ce dai da kaɗan tsayin ta yafi wada, amma ai tana taimakonsa daidai gwargwado. Shi dai fa kun ji baya son ta. Ya kuke so? In kuna so in aura masa ita yanzun nan, a gaba sai dai ku ji na aura masa ƙarfi da yaji. Ko da yake yanzu ma a hakan ai akan za a yi auren. Take kuma an ce an halatta saki, ba zan ce komai ba, kar kuma ko na masa ya sake ta. Kai, kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Taɓi baki ta yi tana gyara zaman gilashin fuskarta, kallonsa ta yi cikin ido ta limshe nata idanuwan tana imajin gashi yana bata abinci a baki da hannunsa mai albarka. Ya ilahi, yadda yake tauna dambun. Kara tafiya da imaninta ya yi, bakinsa ɗan madaidaici, ba irin nata kamar an yanka da adda ba. Duk da duhun da ya yi na bala'in da yake ciki, hakan bai hana fuskarsa sheƙi ba. Idanuwansa sun kara girma sakamakon ramar da ya yi. Kai, Allah Sagir, ina son ka fiye da kome. Zubi, are you okay? Ya furta yana ɗan bubbuga tebur ɗin da ke tsakaninsu. Eh, kawai dai ina son ka haddace cewar ina son ka. Na san kina so na, kin faɗa mini tun kina ‘yar tatsitsiyarki. Ban kuma manta hakan ba. Fatan bakin zo takanas nan ba ne don ki faɗa mini waɗannan kalmomin. Yanzu me kike tambaya ta ɗazu? Ok, ta furta tana haɗe yatsun hannunta. So nake in ji ko ka tuna waɗanda ka haɗu da su a washegarin ranar da yaron ya mutu? Ture kulan dambun ya yi gefe, ya goge hannuwansa a rigarsa kafin kuma ya haɗe yatsunsa yadda ya ga ta yi yana karewa gajeren hancinta da suka sha agogon gol kallo. Na tuna kome, bari na fara faɗa miki tun daga lokacin da na tashi daga bacci, duk da ban ga amfanin da hakan zai miki ba. Ya numfasa. A safiyar ranar da na fito daga gida kai tsaye Bingel by Daughters Petrol na yi, na sha mai. Daga nan kuma na taho Victoria Island gidan Fati. Na baro unguwar da misalin ƙarfe 11:30. Daga nan ne kuma na tafi stadium, akwai ball da za a buga da tsakar rana. Na zauna a stadium har ƙarfe 4 sakamakon hira da na yi ta yi da wasu 'yan tim ɗin da nake. Sai da muka yi sallah tukunnan na fito na tafi Shisha John. Na sha shisha da kofi. Na zauna a nan har ƙarfe 6:30. Daga nan kuma na tafi inda na saba cin abinci, Kuraisha Restaurant. A nan na zauna hira da waitress ɗin da na saba da su har zuwa ƙarfe 9 na taho gida. To da wa ka haɗu da shi kenan? Ni ba abin da na fahimta a wannan lamarin naka, ni wallahi gyangyaɗi ma ya saka ni. Ɗago kafaɗarsa ya yi yana watsa hannu. Ai dama na faɗa miki babu abin da za ki karu da shi. Look Sagir. Ka wa Allah ka tuna wani abin, dole fa a ranar ne aka yi wani abin. Ni tambaya ta duk a yawon naka, baka haɗu da wani ba ko wata bakuwar fuska haka, ko a gidan abincin ba wani ko wata da ya sha sabgarka? Wata, yes, wata doguwa fara mai kyau Zubi. Oh, wai wannan dama kike buƙatar ji? Ni ban ɗauke shi wani abu ba ai. Na saba ganin mata irin haka na bani na in dai zan zauna a irin wuraren nan, amma wannan ba bakuwa ba ce a gurina ba. Ina ɗan ganin ta jifa da jifa a Little Angel. Ya Rabbi, ta furta da ƙarfi har tana ɗora hannunta a kan nasa hannun. Ya mata wani irin duba, ta yi saurin janye hannunta tana washe masa fararen hakoranta. Ko za ka iya tuna me ke yi? Ko za ka iya tuna me take yi a makarantar? Ya za a yi na sani, na fi zaton dai akwai yaron da take kawowa. Zama ta yi tare da kai ko? Kamar kina gurin, ita ce ma ta mana odan abinci. Ganin na san fuskarta ya saka ni ɓata lokacina. Sannan ba ta yi kama da Hausa ba. Sai dai na yi mamaki da na ji har Hausar ta fi zama a bakinta fiye da ni. Ke na tuna kamar fa Abbati ya taɓa nuna mini ita.
Ko tare ma na gansu? Kai na manta. Ta iya yiwuwa ko makociyarsu ce ko sistan abokinsa yake yi min bayani. Na manta gaskiya. Sai aka yi yaya da ta zauna kusa da kai? Shi kenan fa, hira kawai muka yi, hirar ma mai amfani kan taɓarɓarewar harkokin tsaro. Abincin kawo muku aka yi ko ita ce ta karɓo? Kawowa aka yi, sai dai drinks na mutum ɗaya ne. Ita ta je ta karɓo sauran. Lalle fa. To dai zan dakata a nan, sai kuma haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Naku ɗan Salma, ku huta lafiya.